Ga hakan ma ba za ka daina baran ba?
Sai in na samu abin da na samu ya wadatar da mu, ya wadatar da ni, ya kai in daina bara, na samu wanda zai ɗauke ni da zamanto caɗat ina kan sana'a kuma ina ɗan samu, domin har yanzu ina da mata.
To masu kallon mu, barka da warhaka, sannun mu da arzikin sake saduwa da ku a cikin shirin Ba Nakasashe Sai Rago. To a yau shirin namu ya karɓi baƙuncin Abubakar Garba, wanda aka fi sani da Kwafsi. Sai ni taku Aishatu Sale. To barka da shigowa.
Sannu Hajiya Aisha.
To da farko dai Malam Habu, da farko muna so ka faɗa wa al'umma mene muhimmanci da yake sa kuke yin bara.
Bismillahirrahmanirrahim. Wani lokaci damuwa ne take sa mutum ya yi bara. Ko mutum ya rasa aikin yi, ko mutum ya yi nan ya yi nan ya gagara yadda zai yi, ya rasa yadda zai yi. Daga nan sai ya je ya roƙi mutum ya bashi ko da na iya abincin wannan lokacin, in ya samu sai ya gangara gida.
To bayan ya baka na abincin yau, sai muka ga kuma da dama sukan dawo a madadin tun da ka nema a yau baka samu ba ne, an baka na yau ka je, gobe sai ka fita kai sana'a, amma kuma sai muka ga ci gaba ake yi da bara.
Eh, ana ci gaba da bara saboda yanayin aikin ne sai a hankali wani lokaci. Wani sai ya yawo bai samu aiki, wani in ya samu aiki, kamar ni yanzu na samu aiki ba zan iya yi sosai ba saboda ba ni da ƙarfi sosai, ni mai ƙaramin ƙarfi ne.
To duba da kuma sai muka ga kaman ƙafanka lafiya, hannunka lafiya, baka da wani naƙasu ko kuma na wani naƙasun halitta ko wani abu. Shin baka ga kaman cewa baran bai dace da kai ba?
Gaskiya bara bai dace da ni ba, amma akwai wasu al'amura wanda suke damuna wanda ko na faɗa wa mutane ma dariya za su yi. Shi ya sa ni nake yin.
To ai ba a dariya da laluran mutum.
Eh to, ni larura na a jikina take, ba wai irin na ƙafa ko me ba, a ciki take. Ko da na yi aiki zai kasance ni ban da saurin aiki sosai. Ko na fara aiki zan ji ina ba zai yi ba. Ko da na fara.
To yanzu ko da ba aikin ƙarfi ba, ina kama da irin sana'a kamar sayar da su alayyaho, kayan miya, a'a irin gadin wani gida hakan nan, to ai ina kaman ya fi bara.
Eh, gaskiya ya fi bara, amma in na samu ne zan iya yi, amma a halin yanzu ban samu ba, kuma ban samu wanda zai ɗauke ni aiki sosai ba.
To yanzu kamar yadda muke gani, yawancin mabarata wasu da dama ma ba baran ne suke yi ba. Wasu za ka ga kamar yadda al'umma suke, wasu kan ma idan sun zauna a unguwa ko kuma abin nan cutar da 'yan unguwan suke yi. Wasu suna neman matan mutane, wasu kuma da su ake haɗa baki ake cutar da yara, ko kuma da su ake haɗa baki a kawo wa in ana neman wani wanda za a cutar a unguwa, sai a haɗa baki da su su yi monitoring ɗin mutum, ma'ana su bibiyi mutum su gani domin su isar wa su waɗanda suka sa su aikin, kuma alhalin sun fake ko kuma al'umman anguwa suna kamar mabarata ne, alhalin kuma ba bara ne suke yi ba.
Eh, akwai masu irin wannan da dama, amma gaskiya ni Malama Aisha ba na cikin irin wannan mutane.
Amma ana yin?
Ana yi, amma ni ba na ciki.
To yanzu a shawara ko kuma a kira, wani kira za ka yi wa 'yan uwanka mabarata? Saboda da dama ɗinsu lafiyayyu ne, ɗaiɗaiku ne waɗanda suke da nakasun da su ma nakasun idan da sun kama sana'a ya fi bara.
Eh, gaskiya bara kan gaskiya zan ce ba ta da amfani ko a shari'a, amma ni irin wanda nake ni kuma ya sha bambam. Saboda ni in na samu abin da na samu, iya abin da na samu, in na samu abinci gida nake koma. Wani lokaci in na samu aiki ma ina yi. Bayan yanzu ma na samu, na fara ɗan samun wasu ayyuka ina yi, kuma ina ɓangaren waƙe-waƙe yanzu. Kafin Allah ya kawo jari, amma hakan ba wai na daina bara ba ne, har gobe ina bara.
Ok, baya ga hakan ma ba za ka daina baran ba?
Sai in na samu abin da na samu ya wadatar da mu, ya wadatar da ni, ya kai in daina bara, na samu wanda zai ɗauke ni da zamanto caɗat ina kan sana'a kuma ina ɗan samu, domin har yanzu ina da mata.
To yanzu ba ka ga kamar cewa baran nan Yana zubar da mutunci ko kuma yana rage maka kima a idon mutane? Yau ka je kai wajen wane ka ce taimaka min, gobe a ganka a titin can, jibi a ganka a titin can.
Ai ba za ki gane ba. Duk wanda zai bani, ni in zai bani dan Allah zai bani. Duk wanda yake wannan nazarin kuma yana nuna kamar baya yi dan Allah ne. Amma in dai za ka yi abu dan Allah, ba za ka yi tunanin wannan ba.
To
Ai larura ne yasa nake abun nan. Ba ai na fito na gaya miki ga larurar da ya sa ni bara.
To ai za ka iya faɗin laluran da ya sa ka bara, kama daga tun da duniya ne za ta kalle ka.
To ni tun ina ƙarami ni nike wannan sana'a. Na saba da wannan sana'a.
To ba to To ga wani tambaya da zan jefa maka.
Tun ina sana'a.
Saboda mahaifinka baya iya ciyar da kai ne, ko kuma gidanku ba a iya ɗaukan ɗawainiyanka, shi yasa ka kama sana'an bara tun kana ƙarami?
Gaskiya babana ni yana ƙoƙari a kan mu sosai, don babana aikin itace yake yi. Kowa ya san cewa babana aikin itace yake yi sosai. Akwai wani mai saran ice a nan, shugaban 'yan gudu da yanzu Allah ya masa rasuwa. Ana ce masa Malam Gambo, a nan famfo yake, yanzu wurin ne ya cika ba. In an ce miki wurin su suke yi ma babana, su da su ne suke aiki a wurin babana. In na gaya miki sunan babana, duk wanda na gaya masa wannan sunan to ya san sunan babana. Ni kawai ba ni da ƙarfi ne na yin aiki, haka Allah ya halicce ni tun ina yaro. Ko na fara aikin zan ji ba zai yi ba ne, shi yasa nake yin bara ne.
To yanzu wata tambaya, sai nake ga kamar cewa tunda a duk jikinka dai babu inda yake da nakasu. Sai ina ga kamar cewa idan ka samu jari ko kuma wata sana'a, za ka iya barin yin bara?
Babu. Insha Allah in na samu jari mai ƙarfi, da yardar Allah zan daina bara in Allah ya yarda.
To daga ƙarshe Kuma daga kusa da ƙarshe dai zan ce muna so mu ci gaba da wannan shirin domin ka dinga faɗakar da al'umma kan illan bara da kuma muhimmancinta da kuma me yasa ake so a dinga yin ta, kuma me yasa ba a so a dinga yin ta.
Da yardar Allah.
Sannan kuma duba da haka, wata rana ina ga kamar wannan gidan TV za ta ziyarce ka a yayin da kake aiwatar da wannan baran, domin mu ga wani kalmomi ne kake amfani da su wajen neman al'umma su taimaka maka.
Ba damuwa, in Allah ya yarda zan yi, in kun neme ni a shirye nake. Ni idan na je zan yi bara misali, zan zo in ce salamu alaikum, amin alaikum salamu, in je na zo neman albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya nan nake tsayawa, ba na ƙarawa, ba na ragewa. Ina cewa a taimaka min saboda Allah da Annabi. Iya wannan, in kaga za ka iya bani da lafiya na, ai wasu ba wani rashin lafiya, wani da gangan ma yana mai da kansa, yana mai da abun nan. Ya iya mai da ni kuma ba ruwa na, a yadda ka ganna in za ka ga za ka iya, za ka taimaka min, ka taimaka min, in ba za ka iya ba ka taimaka ni, zan je ka taimaka min saboda Allah. Kuma in na samu aiki wani lokaci ina samun ɗan ayyuka, in na samu aiki zan yi, in ban samu aiki ba ne wani lokaci nake fita nake yin bara. Yanzu aikuwan babu su ne ayyukan yanzu, garin ne yanzu sai a hankali hajiya.
Kana da iyali ne?
A ina da iyali.
Yara fa?
A ba ni da yaro, ina roƙon Allah ya bani.
To Allah ya baka. To yanzu kaman yadda ka ce kana da iyali, kamar yanzu in ka fita bara a rana kana samun kamar ya kai naira nawa?
Eh, ba yanda ba na samu. Ina samun 1,000, ina samun 2,000, ina samun 3,000, wani 3,000 ma dunkulalla yana ɗauka yana bani, wani 500, wani 200, wani ₦10 ma yana bani. Ba yanda ba ta kashe, ba yanda ba ta kasancewa.
Kuma sannan kafin ka zo ka bayar da abincin gidanka.
Na zo da ba da abincin gidana ba.
Amma kuma matanka ta san shine sana'anka?
Ta san ina yi, duk unguwanmu ma an sani. Kowa ya san ina yi. Amma in na samu yadda nake so, in Allah ya yarda zan daina bara da yardar Allah. Ina so kafin na mutu na daina bara in Allah ya yarda.
To wani kira za ka yi wa al'umma ko kuma fata za ka yi musu domin idan da hali wanda zai iya baka jari ko sana'an da za ka
Gaskiya in Allah ya yarda in na samu yadda nake so zan samu sana'a mai kyau. Ai yanzu na fara waƙoƙi. Dama ina bara ina haɗawa da waƙa, ina bara ina so in yi transfer ne. Daga wannan in bar wannan, daga wannan ba zan iya barin wannan in bar wannan ba. In na samu wannan ya haɗu yadda nake so, to zan bar wannan in koma kan wannan.
Kaman yanzu kamar yadda na ji a kalmar ka na nan, ka ce mani kana yin bara kuma sannan kana taɓa harkan waƙa.
Ina yin bara. Ina taɓa harkan waƙa.
Shin a cikin waƙoƙin da ka yi, wani waƙa ne za ka gwada ka yi mini?
Eh, akwai waƙan da zan miki.
To muna sauraro.
Wata rana a samu, wata rana ba za a samu ba, yau da gobe sai Allah. Rayuwa mai sauyi an jima ya gaga ta zam gobe, mai fatanyar noma ya fi sanin kiran sunan rabe. Komai ya tsananta zai yi ƙarshe, ku bi ni zuwa gobe. Waiwaye abin tafiya ne, gashi yau ban samu ba, wayyo ban samu ba.
Masha Allah, gaskiya na ji daɗin yadda na ji kana da muryan waƙa, kuma shi ma ai ya kaman waƙan ya fi bara.
Ya fi bara.
To idan za ka kama waƙan, ai baran ba shi da amfani.
Gaskiya. Ba da amfani, amma kin san shi.
Kuma kaga kaman ai Allah kaman ya baka basiran ne.
Kin san harkan waƙa? Wani irin harka ne ita waƙa. In ba waƙan aure da suna ka samu ba, irin waƙoƙin soyayya nan, in ba dai kana da wani important ai abun nan ba, ba zai je ko ina ba shi waƙoƙin soyayya. Amma ka samu kwangila ko wani abu na aure ko na suna ko na wani abun nan, to nan ne za ka samu yadda kake so. Amma irin waƙoƙin soyayya nan ba abin da za ka samu. Shi ana samu, amma in kana da YouTube ko wani abu ko wasu abubuwa, to a nan ne za ka more.
To masha Allah. To masha Allah, Malam Kwafsi, da fatan idan mun neme ka za ka amsa mana wannan gayyata, domin masu kallo suna so su ci gaba da sauraro domin su ji yacce illar bara take da kuma muhimmancin dogaro da kai domin ka gina rayuwarka.
Na gode.
To al'umma, mun gode. Daga ƙarshe ina roƙon al'umma da su dubi Malam Kwafsi, domin Malam Kwafsi yana da baiwa wanda ba mu san ina ne ƙarshen baiwarsa zai kasance ba, tun daga shari yana iya rera waƙa. Al'umma, wanda yake da ikon taimaka masa ya fito ya tsaya ya taimaka mishi domin a cece shi daga wannan harka da yake.